Ranar Alhamishi 4 ga watan jiya shekara ta 2024, kuna tare da sashen Hausa na Studio Kalangu. Ga labarin tare da Hawa Usman, ga muhimman kanun su. Yau ne aka soma yi ko allurar rigakafi ta cutar ɗan sankarau a garin Tawa. Fiye da mutum 36,000 ne za a mashaushawar. Hanyar Yamai Doso na barazanar yankewa daga Margube ne dalilin ambaliyar ruwan sama. Muna da tsokacin wasu 'yan garin. Rahoton na musamman na yau zai mai da hankali kan mahimmancin kudan zuma ga ɗan adam. Da fata an wani lahiya, ga labarun kamar yadda suke. Al'ummar kanton Kinta Gazar da ke gundumar Balle Yara na cikin zaman juyayin rasuwar sarkinsu Amiru Alhassan Albade da ya rasu yau da sahi a birnin Yamai. Yana da shekaru 94 a duniya, inda ya kwashe shekaru 30 kan kargar mulki. Za a yi zana'izar shi a ranar Lahadi mai zuwa a Tabala. A yau da safe ne aka soma wani kamfen allurar rigakafi na cutar ɗan sankarau har izuwa 10 ga wannan watan a garin Tawa. A cewar shugaban asibitin unguwar Garkawa ta da'ira ta biyu, rigakafi ne don kare lahiyar al'umma. Ga dai Hamma Mustapha a cikin firarsu da Alin Yali Abdulmumuni.
Cette campagne de vaccination, c'est une
Wannan kamfen na shaushawa kamar mayar da martani ne a cikin gundumar Tawa. Wannan karon kuma muna son mu kai ga jama'a da dama masu shekaru 1 zuwa 29. Daga cikin waɗanda ke ɗauke da cutar waɗanda muka samu, akwai waɗanda ke daidai waɗannan shekaru. Ya kamata jama'a su gane da rigakafi shine ke gaba. A ɓangaren mu na nan CSE Garka, muna son mu kai ga mutane 36,866 wanda ya kamata mu yi ma wannan shaushawar, kuma fiye da haka. Da yake gari ne, kun mutane na shigowa, musamman yanzu da yake lokutan hutu ne.
Maintenant, c'est les vacances.
Sakamakon ambaliyar ruwan damana da ma'aikatar da ke kula da kare al'umma ta fitar ya nuna cewar mutum 33 suka ji rauni, 27 suka rasu, a cikinsu 14 sun nutse ne cikin ruwa, 13 kuma ɗakuna ne suka rumza kansu. A jimilce kusan mutum 11,000 ne suka rasa matsugunninsu, sama da dabbobi 10,000 suka mutu tun daga farkon damunar har zuwa jiya 3 ga watan jiya. Ma'aikatar ta kara da cewa wannan sakamakon ya shahi da'irori 49 na ƙasar Nijar, in ji jarida ta ANP. Ruwan sama dai da suke ta sauka a ƙasar Nijar a wannan lokacin na damana na haifar da matsaloli a wasu yankunan ƙasa, musamman ma a ɓangaren hanyar Doso ya mai wajejen birni, inda matahiya ke kokawa da rashin daɗin hanyar, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana mana na Hadiza Hassan.
Hanya dai tana da matsala sosai, saboda jiya da muna tafe mun kai inda idan ka shiga ruwa baka san inda zaka bi ba. Ni sai da mutane suka kama min aka fito da mota waje. Mun ga matsaloli iri-iri akan wannan hanya wallahi. Mun wahala, masu bulaguro sun wahala. A yanzu haka dai mota ta lalace.
Tun ruwa ba su yi yawa ba abun ya fara. Idan ba tun yanzu ne aka ɗauki mataki ba, akwai matsala. Yanzu ana shiga ruwan a fita, amma akwai lokacin da mutum sai ya zagaya ta har Kanasu ya fito Margube ne.
Da sanyin safiya na bi ta kan wannan hanya daga Doso zuwa Yamai. Idan za a wucewa, ruwa na ɓoye tayoyin mota, amma ko da muka dawo wajen ƙarfe 5 na maraice, ruwan sun karu sun yi sama. Sai jami'an tsaro na polisi da kuma garda suka zo wurin, kuma ba a mayi ruwa ba duk da yake ruwan sun karu jiya da rana. Hanya ba ta da kyau.
Al'amarin damana bana sai son barka, in ji ma'aikatar jiha ta gidan gona Maraɗi. Fiye da kishi 90 cikin 100 na ƙauyukan jihar ta sun shibka, kuma shibkokin na sun mutu suna kan girma. Sai dai wasu 'yan cije-cije na miyagun ƙwari da ake samu a wasu wurare. Kamar yadda Mustapha Mamuni na ma'aikatar ta gidan gona ta jihar Maradi ya shaida ma Muhammad Mamman.
Nous avons enregistré 2370 villages agricoles.
Mun lissafa ƙauyukan noma 2,370 da suka yi shuka a lokacin da aka yi ruwan sama, kwatankwacin kashi 89 cikin 100 na ɗaukacin ƙauyukan noman da jihar ta kumsa. Idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata a wannan lokaci, mun kasance a matsayin kashi 87 cikin 100. A halin yanzu dai hatsi suna tashi sosai, inda ake da kashi 44 cikin 100 a faɗin jiha baki ɗaya. Mun fuskanci hare-haren ƙwari masu lalata shuka kamar tsutsa mai gashi akan hatsi da dawa a Gazawa da Age, da hare-haren wasu ƙwarin akan hatsi, dawa da masara a Gidan Rumji da birnin Maraɗi, sannan da hare-haren wasu ƙwarin masu suna Citadel a gundumar Gidan Rumji akan hatsi, dawa da kuma masara. Hare-haren ƙwarin sun shafi hili mai faɗin eka 751, kuma duka an sa musu magani.
51 hectares qui ont tous été traités.
Har yanzu dai muna a ɓangaren shigowar na damana, inda wato makiyaya ke cin karo da matsaloli da dama wanda suka hada da rashin ciyawar dabbobi. Wannan kuma ba ƙaramin matsala ba ce, in ji Bubakar Musa, shugaban ƙungiyar makiyaya kafin, a cikin firarsu da Muktar Hamadu.
Makiyaya suna wahala matuka da su da bisashensu dangance da rashin hadari wanda har yanzu damana ba ta sauka ba da kyawu cikin wannan yanki na Nijar. Matsalar su kuma ta danganta da rashin abincin bisashe da rashin ruwa. Bisa ga wannan matsaloli, ana iya cewa gwamnati ta taimaka, ta yi nata irin taimako. Salma taimakon nata ya zamanto kaman makiyaya ne masu ƙaramin ƙarfi, cewa da masu 'yan bisashe 'yan kaɗan cikin gari ko kuma tsakanin gonaki. Abin da ya kamata gwamnati ko wani masu kama ma gwamnati su yi a wanga lokaci na yanzu shine na su aika abincin bisashe, cewa da dusa da makamantansu, zuwa ga masu bisashe da yawa, bisashen nan na Nijar, kar su tafi su wahala ko su rage ko su ta mutuwa. Yanzu shi ne kamata a diba, kuma ya kamata a ce wannan ya zama urgence ce babba ga gwamnati. Muna wannan kira, insha Allah.
A ɓangaren Difa, a cikin zummar shi ta riga kai rigingimu da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya a wannan lokacin na damana, gwamnan jihar General Ibrahim Bagadoma ya sake tunatar ma ɓangarorin guda biyu ka'idodin da doka ta gindanya kan wannan batun. Ga dai ci gaban firar tasu da Gidi Abdurrahman.
Muna da lokacin damuna da ke da matuƙar muhimmanci ga ƙasar nan, don haka lokaci ne da ya kamata a tsara komai, amma kuma dama ce na tunatarwa jama'a muhimmancin kiyaye doka da kuma ƙa'idojin kundin karkara domin zaman lafiya ya tabbata a tsakanin al'ummomi. Kullum ana samun rigingimu da ke salwantar da rayuka tsakanin manoma da makiyaya, rigingimun da ba su taka karya suka karya ba idan kowa yana kiyaye doka. Don haka ne ina kira ga Prefe da wakilin hukumomi da sarakunan gargajiya su wayar da kan al'umma domin kiyaye rigingimu tsakanin makiyaya da manoma.
Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni, inda aka soma wata gasar ƙwallon ƙafa tsakanin sojoji da matasa na garin Gingime da ke jihar Diffa a jiya. Kusan matasa 200 ne masu ƙasa da shekaru 17 za su buga ƙwallon tare da jami'an tsaro, kamar yadda Abdulkarim Hamadu, kwamandan na runduna ta huɗu ta jami'an tsaron, ya bayyana ma Abdullahi Maina.
Gashi mun haɗu nan ne domin ƙaddamar da kwamɓalar ƙwallon ƙafa mai suna Juriya da kuma haɗin kan zamantakewa. Kwamɓalar da ta haɗa Dragon FC da AS Roman, wanda yana cikin ayyukan sojoji da farar hula na sashen adana makamai Garnison na Gingimi. Wannan kwamɓalar ta ƙumshi ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 12 na matasa 'yan ƙasa da shekaru 17 na ƙaramar hukumar Gingimi. Ya ku 'yan wasa da alƙalan wasa da kuma 'yan kallo, ina fatan a yi wasan a cikin aminci da annashuwa, alƙalan kuma su yi adalci domin mai sa'a ya samu. Za a yi kwamɓalar karawar ƙarshe 26 ga watan Juye, ranar da CNSP ta kama mulki.
AS Garde Nationale ita ce ta zama zakaran gasar ƙwallon ƙafa ta Super League a ƙasar Niger a wannan shekara ta 2023-2024. Ƙungiyar ta AS Garde Nationale ta sake lashe gasar ne a karo na biyu, inda ta zira ƙwallo 3-1 a wasansu da AS Douanes, kamar yadda Sheikh Omar Jabatin, kocin 'yan wasan na AS Garde Nationale, ya shaida ma Sariu Adam.
Dama an sa ran ganin mu a filin kwamɓalar, kuma matasa sun yi iya bakin ƙoƙarin su don kai wannan matakin. Sai dai musu barka kuma ba su ƙwarin gwiwa don ci gaba da hakan, saboda yin nasara sau biyu a jere ba kowa ke iya yin shi ba. Mu ma abun alfahari ne a gare mu. Abun da ya ja nasarar dai kala yi ɓoyen cibi ranar wanka. Zowar Adebayor ne, shi mai saka ƙwallo a raga ne. Bayan an yi kwanaki 12 na kwamɓala ya zo, shi ne kuma ya yi fice wajen saka ƙwallo a raga don ya sa raga 28. Za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu don jagorantar ƙasarmu a matakin ƙasa da ƙasa.
A yanzu sai rahoton na musamman da yake yau muna ranar Alhamishi zai ba da ƙarfi ne kan muhalli. Wasu ƙananan ƙwari masu kuka, ƙudan zuma kenan, wanda a cewar ƙungiyar FAO da ke kula da fannin noma da kiwo, kashi 1% na waɗannan itatuwan da ke doron ƙasa na raye ne ta dalilin ƙudan zuma, domin su ke ɗaukan Furanni suna bi da su kan itaciya daban-daban. Dalilin da yasa kenan wasu tsiran ba su ɓace ba. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton da Muhammad Mamman ya haɗo mana.
Kudan zuma da ake tsoro sosai saboda cizon su na da raɗaɗi matuƙa suna ciyar da kansu ne da wani sinadari mai suna nectar da ke fita daga furannin waɗansu tsiranni. Wannan sinadarin ne ke zama abu na farko wajen sarrafa zuma. Shugaban ma'aikatar gandun daji na jiha, Kanal Lawali Sumaila, ya bayyana cewa wannan ƙaramin ƙwaro na da amfani sosai ga ɗan adam.
Zumuwa tana taimakawa wajen yaɗuwar tsirran itatuwa, tana yin kashi 80 cikin 100 na aikin, saboda tana ɗaukar tsirran 'ya'yan itatuwa ta kai shi wani waje sai tsirran su fito. Idan babu zumuwa ba a samu da yawan irin tsirrai. Saboda a ƙasar Alman wajen amfani da sinadarai na zamani ya kashe fiye da kashi 80 cikin 100 na zumuwa. Sai suka ga albarkatun gonan da suke samu ya ragu, sannan ne suka gane saboda rashin zumuwa ne ya haddasa rashin abin da suke samu.
A Maraɗi, ƙungiyoyi da wasu mutane masu zaman kansu na kiwon kudan zuma domin samun zumar da sauran abubuwan da suka dangance ta. Alhaji Nura Lawali Baro na kiwon kudan zuma cikin lambunsa.
Ka shekara yin wanga gida na bututu da damuna ta yi da irin da ka sami leda sai ya lalace. Kuma ita abu ce wadda ba ta san iska ko kaɗan. Da an ce an samu iska ko ita ba ta. Mu kamar in ka ɗauka ko ga dokimantar za ka ganin ai su tura waɗanda suke yi nasu kama yan shanjabul kamar suna yin su na roba, mu kuma wannan ci gaban bai zo gare mu. Wani bi in wata yana da haske kana iya buɗa baka samu komai, amma in wata ya shiga duhu in baka yi latti ba kana iya zuwa ka hidda ka samu ka cika robobi. Kuma abu ce wadda duk irin yadda kake da sayaranta kayan kaɗan ka aikin ta da rana sai da daddare. A gaskiya abu ne mai kawo alheri ƙwarai.
Kanal Lawali Sumaila ya tabbatar da cewa samar da zuma ta hanyar kiwon ƙudan zuma na iya kasancewa aiki mai riba sosai.
Hakika ƙaramin farashin lita na zumuwa jika 5 ne. Idan har muna iya samar da lita 50, to ku duba irin amfanin da za a samu. Fitar da zumuwa ana yin sa ne lokaci zuwa lokaci idan kana da isasshen hali.
Ƙungiyar ƙasar Denmark mai kula da 'yan gudun hijira tare da taimakon ma'aikatar gandun daji ta jihar Maradi na hasashen saka gidajen kiwon ƙudan zuma ba da jimawa ba a dajin Babban Rafi da ke cikin gundumar Madarunfa saboda a koyawa matasa kiwon ƙudan zuma.
Duka duka dai nan muka zo ƙarshen labarin na sashen Hausa na wannan maraicin, a huta lahiya.
A kowace rana, ku saurari shirye-shiryen Studio Kalangu ta hanyar gidajen rediyoyi abokanan hulɗarsa da kuma bisa shahin tattaunawarsa WhatsApp bisa 80 06 88 54 daga ƙarfe 5 na marece.
Kar ku manta da alƙawalinmu na mako.
A ranar Litinin muna taɓo batun inci a cikin shirin namu na musamman.
A ranar Talata bayan labaru ku tarbi shirin namu na musamman akan batun kyautata rayuwar iyali a ƙarfe 6:15 na marece.
Kada ku bari a baku labari akan muhawarar 'yan jarida ta ranar Juma'a akan labarun mako.
Da ranar Subdu da Ladi filin labarun matasa daga ƙarfe 5 na marece da kuma shirin mu haɗu a fada.
Studio Kalangu, tafiyar yanayin Nijar.